Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa mu ne mai kishi ne shi. Mun alfarma ɗan ƙasa akwai shi da
Kai.
Ɗan ƙasa, waye Abubakar Malami San?
Kai, amma dai kai ba da ƙwarai kai za mu yi maka biza ka koma. Kana so ka gaya min cewa duk wannan abin nan da ake yi a ƙasar nan ka san Abubakar? To akwai wani minista da aka yi a gwamnatin shugaba Buhari da ya fi wannan mutumin suna? Babu. To bari ka ji, wato Abubakar Malami San mutum ne wanda yake tun tala-tala masoyi ne ga shugaban ƙasa Muhammadu. Duk inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa kafa tun da ya shigo siyasa, duk inda ya sa kafa za ka ga Abubakar Malami. Sannan Abubakar Malami, duk wani cin zali da aka yi aka danne wa Buhari zaɓe da sauransu, Abubakar Malami ya yi gwagwarmaya da shi, aka dinga gwagwarmaya wajen kwato 'yancin kujeranmu, kwato 'yancin abin nan na talakawa. Ya yi iyayensa, kuma Abubakar Malami jarumi ne, baya ja baya akan gwagwarmaya. Sai ka wuce fa ka bangaje shi baka san shi ba, wallahi tallahi. Sai haka akwai lokacin da ya zo yana duba wani ɗan gini da ake masa, mata ne ashe jiransa suke yi. Ya zo ya ce salamu alaikum sannu, ya tsaya ya gama gine-ginensa ya juya, yana haka ya juya, sai da ya je zai ya shiga mota, sai wani mutum ya zo wucewa ɗan lebur, sai wata mata take cewa Allah wai shin Allah mai girma ministan shari'a bai zo bane har yanzu? Ai ba shi ne yanzu ya ban nan ba, shi ya mana sallama, shi ya gaishe mu. Ta ce ba ma sai mun gan shi, mun buƙata ta biya. To irin wannan mutanen su muke magana.
Ɗan ƙasa, muna so ka faɗa mana yaya kyakkyawar alaƙarsa da ma'aikatansa.
Tun daga kan mai gadi na gidansa, abin da ya kai security gaba ɗaya na sama, kaga su aka ce maka su Sada, aka ce maka su Ibrahim, aka zo zuwa su Anas, yan uwa su Anas, aka zo kan su Black, aka zo kan ga su nan sun sakatare biliya. Ina tabbatar muku wa'annan mutane duk wanda ka je kai mu'amala da shi, wallahi za ka yi ka gama harara ko kallon banza ba za ka ga yana yi ba. Shi yasa Abubakar Malami ya zama cikakken mutum gaba da baya. Kuje ka san an ce charity begins at ji turawa ba? To ita tarbiyya, ka je gidansa za ka gani kowa yana kan muhallinsa, ba wanda yake ƙetare layinsa, kuma kowa yana farin ciki da kowanne, daga kan iyalansa, abin da ya kai 'ya'yansa, abin da ya kai ma'aikatansa, abin da ya kai 'yan uwa, abin da ya kai security ɗinsa. Kowa idan ka je za ga yana farin ciki da kai, yana na'am da kai, yana baka. Wato in dai tsakani da Allah wani abu za a yi maka na ɓacin rai a wannan ɓangare na wato Abubakar Malami San, ba na tabbatar, na tabbatar maka hakan ba za ta faru ba. To wannan ni na gane wa ido na, wa'annan mutane da na lissafa muku duk mutane ne da suka karɓe ni hannu biyu, daga suna karɓar mutane hannu biyu da yawa. Kuma mutumin nan sai ya ga mutum 1000 a rana ɗaya. Abin da zai baka mamaki, wanda a ciki babu miloniya, babu biloniya, talakawa ne ɗaya bayan ɗaya, mai neman aiki, mai buƙata, mai haihuwa, mai wane ne, sai ya ga mutum 1000 a rana ɗaya. Daga kan ofis in ya zo gida ma ɗora zai. Ni ga ne ba jiyo ba, da ni ma da yayi da na kwana 3 na bin layi.
Ɗan ƙasa na gari.
Na'am, na'am.
Ɗan ƙasa, me burin ka ga ministan shari'a?
Buri na guda ɗaya ne. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun da ya shigo siyasa nake bibiyarsa. Tun da ya shigo siyasa ya zama ban da gwani sai shi. Yanzu ya je kujerar zinare, ya je ta ƙarshe. Ya gama ƙure kujera ta siyasa. To abin da nake so sai in dawo, sai in ɗora da malami. Shi ma in ga inda hali zai je ya kai, sai ya kai wa kujerar zinare idan Allah ya yarda, in Allah ya so. Kwarai kuwa, wannan shine magana.
Ɗan ƙasa na gari.